Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Ahmed Aibaso, wanda kuka fi sani da Malam Tsalha na Daɗin Kowa. Ina alfahari da ku mutanen ƙasar Nijar, musamman na garin Yamai. To, 1 ga wata ina nan a cikin garin Yamai domin ƙawata wasan da za mu yi na haɗa kanmu, na ƙarin haɗa kanmu da mutanen Nijar da Najeriya. Don mutanen Nijar da Najeriya uwarmu ɗaya, ubanmu ɗaya. Ina nan tare da ku a babban filin bol na wasa na garin Yamai 1 ga wata. Masoya na faɗin duniya ma muna so ku zo ku ga irin wasan da za mu yi, kuma duk wanda zai shiga cikin gurin wasan kyauta ne. Domin ƙarin haɗa danƙon zumunci tsakanin mu 'yan Najeriya da kuma ku 'yan Nijar. Mun gode, sai kun zo. Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Ahmed Aibaso, wanda kuka fi sani da Malam Tsalha na Daɗin Kowa. Ina alfahari da ku mutanen ƙasar Nijar, musamman na garin Yamai. To, 1 ga wata ina nan a cikin garin Yamai domin ƙawata wasan da za mu yi na haɗa kanmu, na ƙarin haɗa kanmu da mutanen Nijar da Najeriya. Don mutanen Nijar da Najeriya uwarmu ɗaya, ubanmu ɗaya. Ina nan tare da ku a babban filin bol na wasa na garin Yamai 1 ga wata. Masoya na faɗin duniya ma muna so ku zo ku ga irin wasan da za mu yi, kuma duk wanda zai shiga cikin gurin wasan kyauta ne. Domin ƙarin haɗa danƙon zumunci tsakanin mu 'yan Najeriya da kuma ku 'yan Nijar. Mun gode, sai kun zo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya an yi babban rashi, an yi babban rashi ba ma ƙarami ba a cikin wannan masana'antar, domin Aminu S. Bono mutum ne mai son jama'a, mutum ne wanda ya san ya kamata, yake koyar da tarbiyya, yake hana ka ka aikata abin da ba daidai ba, mutum ne wanda yake da jan girmansa. Idan na tsaya misalta muku irin kyawawan ɗabi'unsa da halayyarsa, za mu kwana gari ya waye ba tare da na kai ƙarshe ba. Sai dai mu ce Ubangiji Allah ya sada shi da Annabi rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Amma tabbas wannan masana'anta tamu an yi babban rashi, sai dai kuma muna fatan masu tasowa da wanda muke tare da su, Ubangiji Allah ka ba su koyi, ka ba su ikon yin koyi da kyawawan halaye kamar nasa ko kuma wanda suka fi nashi. Ubangiji Allah ya gafarta mai, Allah ya kyauta namu zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa na gida.